Assalamu alaikum. Gargaɗi ga 'yan uwa mata domin mu ƙara kula da mutuncinmu a wannan zamani. Akwai wani abu da yake faruwa wanda samari ke amfani da wannan damar wajen sace 'yan mata, wato kidnapping, ko kuma a lalata rayuwarsu. Wani abu ya faru a wannan lokacin namu akan wata budurwa. Wata rana wannan budurwa tana tafiya za ta dawo daga Islamiyya, sai ta ji wani saurayi yana kiranta, ta ƙi tsayawa har ya sha gabanta. Sai ta tsaya ya ce, "Don Allah ki haƙuri, na tsai da ke ba akan tafarkin sunnar manzo ba. Don Allah ki yafe min, amma ki daure ki bani lambanki. Zan kira ki in zo gidanku." Sai kalamansa suka burge ta ta yadda ta bashi. Ana nan ana nan ya shirya ya zo gidansu, ya aika aka kira mahaifinta. Ya ce, "Baba, da Allah ka yi haƙuri, na tsai da ‘yarka ba a kan tsarin Allah ba wajen neman aure. Ka yafe min." Uban sai abin ya burge shi. Uban ya ce, "Na amince, ka neme ta ku sasanta, sai a nemi iyaye." Rana ta farko ya zo suka sha fira, yana kawo mata hadisi da ayoyin Allah da manzonsa. Bayan sun gama fira sai ta koma gida. Sai ya aiko mata da 100,000, sai hankalinta ya tashi, ta ba mahaifinta ya karɓa ya ajiye. Rana ta biyu ya ƙara aiko mata da wasu kuɗin, sai mahaifin ya ce a ajiye sai a mishi magana. Ya ƙara zuwa rana ta uku, sai ya ƙara kawo mata, sai mahaifinta ya mishi magana. Sai ya ta ba da haƙuri akan hakan, ya ce ba zai ƙara ba. Ana nan wata rana ya zo ran shi a ɓace, sai ta ce, "Lafiya?" Sai ya ce, "Hankalina ya tashi yadda nake shiga matsala a cikin dukiyata, sai asara nake ta yi. Mutane sai cewa suke na tashi tsaye. To wani tsaye, kai da ke bin Allah?" Sai yarinyar ta ce, "A'a, ai ba suna nufin ka kauce wa Allah ba." Sai aka kira shi a waya, sai ya ɗaga hands free. Sai wanda ya kira shi ya ce, "Ya aka ji da asarori?" Ya ce, "Mun gode Allah." Sai ya ce, "Wallahi ka tashi ka nemi magani." Sai ya yanke wayar ya ce, "Kin ji irinsu ko?" Sai ta ce, "A'a." "Ka nema mana in ka san wuri na gari." Sai ya ce, "To, zan gwada." Rana ta ƙarshe sai gashi ya zo ya ce, "Me yasa mutane ba su tsoron Allah? Malamin da na yarda da shi, na san yana tsoron Allah. Wai kin san me ya ce? Wai sai na kawo jinin al'adar mace. To ni ɗan iska ne ko mata gare ni da zai ce haka?" Sai ta ce, "Yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Yau saura kwana 4 na fara ta, domin har na fara jin ciwon." Sai ya ce, "Na gode." Sai ya fiddo da farin ƙyalle ya ce, "Ko yaya ne ki ɗan yarfa?" Ta ce, "Babu damuwa." Daman an yi haihuwa a gidansu. Sai ƙawarta ta zo mata barka, sai ta ce, "Ƙawata, akwai magana, zo mu je daga waje." Suna fita ta ce, "Kin ji abin da ya ce? Kin ga farin ƙyallen da ya bani?" Sai ta ce, "Baki da hankali, zaki sa mishi jininki? Wasu 'yan asiri ne. Akwai shawara, ba gobe suna ba? To in an yanko rago mu samu jinin mu sa mishi." Sai ta ce, "Haka za a yi." Sai ya kira ta a waya ya ce, "Zan zo in amsa yanzu." Sai ta ce, "Wallahi jinin nawa bai zo ba, amma gobe ina sa ran shi zai zo." Washe gari an yanka rago, aka shigar da kai da ƙafafu gida. Mai fiɗa na fiɗa sai suka je suka dangwali jinin ragon nan jikin ƙyallen. Suna ɗinkewa sai ragon ya haɗe da kan da ƙafafun da komai, ya ruga ya ɓace. Nan take mai fiɗa zai ruga, suka ce a riƙe shi su faɗi abin da ya faru. Sai suka ba da labarin, iyayen suka yi ta jin daɗi. To ‘yan uwa, ya kamata mu kiyaye sauraron samari a hanya, don ba mu san da wa za mu haɗu ba. Kuma kada ki wulaƙanta shi. Ya kuke ganin za a yi da wannan kuɗin da ya bata? Duk namban nasa ya ƙi shiga. Allah ya sa mu dace. Ku taya ni turawa wasu domin ceto 'yan uwa daga halaka.